Halaye guda tara suna gwada maka mummunan hali ko mummunar ɗabi'a tattare da wanda yake da waɗannan halayen. Abu na farko shine mutumin da duk ka same shi mai fuska biyu. In ya zo maka, zai zo maka a matsayin aboki, amini, masoyi, ɗan uwa wanda za a yi shawara, a yi abubuwa. Amma in ya juya baya, zai je ya faɗi munanan abubuwa wayanda za su illata ka, su ƙasƙanta ka, su mai da kai mummuna a idon waɗanda suke ganin ka da mutunci. To wannan mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne ba. Mutum na biyu shine mutumin da idan ya samu saɓani da mutane yana manta dukkan alkhairansu da dukkan darajarsu, yana manta duka lokacin da suka ci tare a cikin walwala da farin ciki, suka yi musayar alkhairi, sai ya ci musu mutunci, ya musu wulaƙanci, ya tona sirrinsu, ya yi musu duk abin da bai kamata ba. To duk wanda ka same shi da wannan ɗabi'ar, alama ce da ke gwada maka cewa wannan yana da mummunan hali kuma ba mutumin kirki ba ne ba. Alama ta uku wadda take gwada maka mutum mai mummunan hali shine mutumin da yake kallon kurakuransa matsayin ƙanana jiddan, waɗanda bai ma kai a yi masa magana a kai ba. Amma kurakuran mutane yana ganin su manya-manya, yana ganin su ɗirka-ɗirka, ƙunduma-ƙunduma, waɗanda kai, ai wane yayi kaza, ai wane yana kaza. So yana ganin laifin mutane manya-manya amma laifinsa ɗan ƙarami. So duk wanda ka samu haka, to alama ne na mutum mai mummunan hali kuma wanda yake ba mutumin kirki ba. Abu na huɗu shine mutumin da yake ganin ya fi ƙarfin ya ce wa mutane ku yi haƙuri ko da ya musu kuskure, sai dai abin ya wuce da haka. Ba zai iya cewa ku yi haƙuri ba ya ba da haƙuri, a'a, shi ya fi ƙarfin haka. To wannan alama ce ta mummunan hali tattare da mai wannan ɗabi'a. Abu na biyar shine mutumin da duk in ka same shi baya mutunta iyakokin mutane a cikin alaƙa ko mu'amala. Ka shata iyaka ka ce bana son wannan, bana son wannan, amma kuma abin nan da ka ce baka so, misali wani sunan banza ne ka ce baka so, sai ya zamana kawai shi kuma ya rinƙa ma faɗa maka wannan sunan banzan bayan ka ce baka so, ko wani abu ne baka so ya rinƙa yi maka da gangan. To wannan alama ce ta mutumin banza wanda yake da mummunan hali. Sannan mutumin da yake farin ciki da wato faɗuwar mutane, in ya ji wane cewa ya nema bai samu ba, ko kuma wane ya samu matsala, ko wane ya yi asara, ko wane ya yi kaza, sai ya ji daɗi, ko wane ya yi wani kuskure a rayuwa sai ya ji daɗi. Amma yayin da wane ya yi nasara ya ci jarabawa, ko wane ya samu wani matsayi ko ya samu wani aiki, sai ya ji ba daɗi. Wannan alama ce ta mutumin da yake ba mutumin ƙwarai ba gaskiya. Shine mutumin da baya riƙe sirri, amana ta sirri na mutane, na magana ko na wani abu daban, ko kuma amana ta yau da kullum. Wanda zaka bashi sirrin magana ya je kuma yana faɗi a gaba bayan kuma sirri ka bashi, ko kuma wani sirrin wani abin da ka san cewa in ya bayyana ba zai ji daɗi ba, sai ka je kana faɗi a wani wuri inda zai cutu da wannan abu, musamman inda yake da mutunci da kima. To duk wanda kaga bai shakkun ya yi wa wani ɗan uwansa musulmi haka, wallahi ba mutumin kirki ba ne ba. Sannan alama ta takwas shine mutumin da baya shakku, baya yi wa harshensa linzami yayin da ya tashi zai faɗi magana akan wani. Duk tsinin wannan maganar, duk kaifinta, haka zai antayo ta ya banka wa mutum, ko a gaban idonsa ko a bayan idonsa. Duk wanda baya tunani ya duba cewa wannan magana idan na faɗe ta wane ya zai ji, ko wane tasiri za ta yi akan wane wajen mu'amalarsa da mutane, to gaskiya ba mutumin kirki ba ne ba. Dole mutumin kirki yana auna magana kafin ya yi ta da kuma tasirin da za ta iya haifarwa bayan ya yi ta. Mutum na tara shine mutumin da yake da ɗabi'a ta giba da annamimanci, ya ɗau magana daga nan ya kai can, ya ɗauko daga can ya kawo nan. To wannan ma alama ce ta mutumin da yake ba mutumin kirki ba. Haka idan ka ji kana da ɗaya daga cikin waɗannan ɗabi'un ko wani wanda kake tare da shi, sai a yi ƙoƙarin gyarawa. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.